Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo zan muku bayani yadda za ku samu kuɗi online. Wani website ne zai taimaka muku wajen samun kuɗaɗe masu yawa online ba tare da ka sa ko sisi ba, ba tare da ka tura wani BVN naka ba ko wani sirrinka, duk babu buƙatan wannan. Abin da za
Ne phone number ɗinka, phone number da za ka yi registration da website ɗin shi kenan. Duk a bidiyon nan zan nuna muku yadda za ku yi registration da shi. Sannan website ɗin wannan abin da zan nuna muku, za mu yi amfani da shi, zan ajiye muku link a description. Da shi za ku yi amfani wajen register. Sannan za mu buɗe group, duk mai tambaya ma zai iya mana tambaya ko makamancin haka, ko wani abu ya shige maka duhu baka gane ba, duk za ka iya mana tambaya akan wannan website ɗin. Saboda haka mu je na nuna muku yadda za ku yi amfani da shi. Amma kafin nan, wannan website ɗin kusan kamar crypto website ne, abin da ya shafi crypto, wato abubuwan da suka shafi airdrop da ake yawan magana a baya.
So yanzu wannan shine website ɗin, zan ajiye link ɗin shi a description kamar yadda na ce, ko kuma a WhatsApp.
Saboda ku samu ku yi ku shiga, kawai za ku danna kan shi ne kamar yadda kuke gani, gashi nan, sai ku danna kan shi. Bayan kun danna kan website ɗin, zai kawo ku wannan shafin. Kun ga zai kawo ku, gashi nan, ga sunan website ɗin nan, if sane. So zai kawo ku wannan shafin. Abu na farko, za su ce ka sa phone number ɗinka wajen registration, gashi nan, sai ka sa, ka canza. Idan duk ƙasan da kake, za ka sa code ɗin ƙasanka. Wato idan mu yanzu da muke Nigeria, zan yi amfani da Nigeria, so zan mayar da shi 234. Zan zaɓa Nigeria a cikin nan, za ka ga Nigeria, sai ka duba. Bari mu gani ina Nigeria yake. Kowane ƙasa akwai shi. Yawancin ƙasashe su Niger ne da Ghana ne, duk za ka iya samu a nan. Kun ga ga Niger, ga Nigeria, so sai na danna shi. So sai na sa phone number ɗin da zan yi amfani da shi wajen registration.
So bayan kun sa phone number ɗin da za ku yi registration da shi, a nan za ka ce su tura maka, za su yi verifying wannan number naka ne ko ba naka ba. Sai ka sa, za ka sending, za ka rubuta "send verification code". To kun gani sun ce za su tura maka verification code. Wasu in an ce code, wasu nambobi ne guda huɗu ko biyar wanda za a tura maka sai
So za su tura maka ta WhatsApp ɗinka ne kawai. So yanzu kawai za ka iya danna nan. Bayan ka danna, yanzu sai ku je kan WhatsApp ɗinku direct. Kun ga gashi nan ma ya shigo, gashi nan 77, gashi nan. Kawai sai na yi copy ɗin shi.
Ga account ɗinsu nan, sun tura maka da verification ɗin, sai ka yi copy ɗin wannan, gashi nan, kun gani, 775869. Wannan shine verification code na, sai na yi copy ɗin lambobin nan.
Ne pasting a nan wajen, sai na danna paste. Kun gani, shikenan. Sai nan suna son ka sa password ɗinka, wato password ɗin da ba za ka manta ba, duk lokacin da za ka buɗe application ɗin da shi za ka buɗe. So bari na sa password.
Bayan ka sa, kun ga wannan invitation code ɗin, kada ku canza, ku bar shi yanda kuka gan shi, kada mutum ya canza, saboda da shi ne za su fara baka. Akwai abin da ake kira da 2000 diamond, shi za a fara baka kyauta saboda ka yi registration. Shi wannan diamond ɗin da ake bayarwa su ne suke zama kuɗi, su ne za a canza maka ya zama kuɗi idan suka taru sosai. So da zaran ka yi registration da wannan code ɗin nawa, to da shi za su baka 2000 diamond. Duk zan nuna muku a yanda za ku ga 2000 diamond.
Registration da kuma abin da ake kira da su EFS, duk zan nuna muku dai a wannan video ɗin. So yanzu bayan kun sa password ɗinku, sai ku yi verifying, ku ƙara verification, ku sa, ku danna kan shi, gashi nan. So abu na gaba, kawai sai ka danna kan register ɗin nan. Kun ga ya sa "registration successful". So yanzu sai su ce ka yi login, wato ka ƙara shiga. Yanzu abin da za ka yi, sai ka sa wannan phone number ɗin da ka shigar da shi, ka yi amfani da shi. Bari na sa shi. Bayan ka sa phone number ɗin, sai ka sa password ɗin da ka buɗe wannan website ɗin da shi. Ka
Sai ka danna kan wannan "verify as human". In ma ba in kana so ka ga password ɗin
Alaman nan. Sun ga ya sa success ko, sai ka danna kan login. Duba, kun ga yanzu gashi nan sun ba mu 2000 diamond ɗin nan. Za su ba mu 2000 diamond. Akwai abubuwan da zan nuna muku yanzu yadda za ku yi tafiyar da wannan, yadda za ku dinga samun kuɗin ku. Kuma za ka iya buɗe wa mutum account da wannan, za ka iya ma mutane registration, ba dole sai kai kaɗai ba.
So bayan ya kawo ka wannan shafin, ka ya nuna ka buɗe account, ba ma baka gama buɗewa ba baki ɗaya. Dole sai ka danna wannan sign in ɗin tukunna. Kun ga sign in nan da nake nuna muku, shi za ka fara dannawa. Wannan application, wannan website ɗin yana taimakawa sosai. Za ka dinga samun kuɗaɗen ka $1, $2, $3, haka dai. Ba yanda za a yi duk rana a ce baka samu kuɗi ba. So yanzu sai ka danna wannan sign in ɗin nan da kake gani, sai ku danna shi. Shine zai nuna cewa ka gani, kun ga "sign in successful". To a nan ne ka gama wani registration. Kun gama registration da su. Sai me ya rage yanzu? Abin da ya rage shine kawai idan ya kawo ka wannan shafin, ka yi back haka, ka danna wannan alaman back.
Ka danna wannan alaman nan. Yanzu zan nuna muku yadda kuɗin ku yake a cikin account ɗin. Wato yanda kuka abin da kuka samu. Kun ga yanzu zai, kun ga da babu wannan 400 ɗin a nan.
Kun ga yanzu ya sa muku available 400. Wannan kuma kuɗin registration da kuka yi ne, diamond 2000, wanda saboda ku yi registration da wannan code ɗin da na nuna na ce ku yi registration da shi, wannan code ɗin nawa. So yanzu kun ga yanzu sun ƙara baku 400 saboda mene? Saboda wannan sign in ɗin da kuka yi. Sign in da in kuka duba za ku ga babu komai a nan wajen. So amfanin wannan sign in ɗin shine za ku samu wannan 400 ɗin. So yanzu idan kuka duba za ku ga ƙarfe nawa ne yanzu, 2:04 a yanzu. So yanzu kullum za ka dinga zuwa, su suna son su dinga ka dinga danna wannan sign in ɗin nan kullum yaumin. Idan ka zo ka tashi duk bayan awa 24 kenan nake nufi. So za ka zo ka dinga danna wannan wato sign in ɗin nan. To shine za ka ga wannan kuɗin na ƙaruwa, available ɗin nan, diamond ɗin na ƙaruwa, saboda shine za a mai da shi ya koma dollars ɗin za ka dinga samu kamar $5, $10. Wasu suna samun, kaga mutane suna samun daloli dai da yawa a rana nake nufi. Kana samun $5, ai kai baka sa ko sisi ba amma ka samu wannan kuɗin saboda wannan aikin da kake yi. Sign in kullum fa zaka dinga zuwa kana dannawa. Bayan kana zuwa kullum kana dannawa, sai kuma ka dinga karanta wannan news ɗin, shi ma zai taimaka maka wajen su ƙara maka diamond ɗin, yawan diamond ɗinka. Kun ga sai ka dinga zuwa zaka ga news kala kala ga sunan, duk kamar labaru ne dai akan NFTs, abubuwan da suka shafi crypto ɗin su BTC da sauran. Sai ka dinga shiga kana karantawa ɗaya bayan ɗaya idan ka samu time. So karantawa da zaka yi shine za su dinga ƙara maka wani abu a kan diamond ɗinka.
Wannan hanyoyi da na baku, hanyoyi guda biyu da za ku samu kuɗi da shi kenan. So hanya ta gaba shine wanda ya fi kawo ma kuɗi sosai, shine ta hanyar wato invitation.
Dinga tura wa mutane invitation su yi registration su ma. Duk lokacin da mutum ya yi registration, shi ma kana da wani commission, kana da wani percentage da za a baka, diamond ɗinka zai dinga ƙaruwa. Kaga kuɗi ne mai yawa kake ƙara samu. Sai haka ne za ka ga kuɗinka yana kai $20, $30 every month, every day nake nufi, every day. A kowane rana kuɗinka zai dinga ƙaruwa. So ya za ka yi? Sai ka koma kan nan, kun ga wannan, za ka danna shi, wannan alamar arrow ɗin. Bayan ka danna shi, sai ka je kan invitation reward, sai ka danna kan invitation reward ɗin nan.
So yanzu abin da za ka yi shine ka yi copy ɗin wannan. Kun ga wannan invitation link ɗin, shi za ka dinga yin copy. Shi za ka yi copy, ya zama shine naka yanzu. Bayan ka yi copy, kun ga ya sa copy successful. So
za ka yi yanda za ka dinga kawo mutane su dinga registration, kai ma kana samun, duk lokacin da ka kawo wani yayi registration kana da wani kuɗi da za ka samu. To abin da za ka yi, sai ka koma kan WhatsApp ɗinka, za ka iya sawa akan status ko ka tura a cikin group. Danna alaman nan, kun ga zan yi, wato zan yi sharing kenan. Sai na sa, kun ga wannan link ɗin, ai gashi nan na yi copy. Kun gani, gashi nan shine asali, shine link ɗin da na yi copy, gashi nan a nan. Kun gani, ga link ɗin nan. So sai ka sa, duk lokacin da wani ya danna kan link ɗin nan take kai ma za ka samu abinka. So yanzu abin da za ka yi kawai ka ƙara da yadda mutum zai samu $5 a kowane 24 hours.
Kun gani yadda za ku samu $5 a kowane 24 hours. Kun ga amfanin wannan shine zai ƙara jawo hankalin su mutanen ka su shiga su yi registration. So saboda su dinga samun wannan kuɗaɗen $5 a kowane rana. Kaga ba ƙaramin abu ba ne ba, abin da ka sa kawai registration kake yi da kuma shiga kan application ɗin kullum kana shiga kana yin wannan sign in ɗin nan, shikenan. To kaga duk wanda ka tura ma wannan link ɗin,
Sa a status ɗinka, idan kana da groups duka yi copy ka tuttura. Duk wanda ya yi registration kana da wani abun da za ka samu commission naka. Ka gama, wato ka gama tura link ɗin nan, dole kuma ka ƙara tura musu wannan video ɗin saboda da shi za su yi amfani wajen ganin yadda ake yin abubuwan. So sai ka tura, yanda za ka tura musu wannan video ɗin kuma sai ka koma kan YouTube ɗinmu inda kake kallon mu kenan. Bayan ka danna, sai ka danna alamar share ɗin nan da ke YouTube. Kaga idan ka danna shi ma sai ka yi copy ɗin link ɗin nan. Kun gani? Za ku ga an sa copy link. Bayan ka yi copy ɗin link ɗin, sai ka koma kan wannan status naka dai, WhatsApp ɗinka kenan. Sai za ka iya ƙara rubutawa ka sa yadda za ku dinga samun dollars a online. Shikenan, kaga duk wanda ya gani zai shiga ya ji, wato ya dinga yin registration, kuma kai ma kana samun kuɗinka sosai. Saboda haka ku yi sauri ku je ku yi kafin lokaci ya ƙure, saboda irin wannan abun za ku ga cewa lokaci na tafiya, sai ku ga wasu sun samu, wasu ba su samu ba, abu ya wuce ka. So ku yi ƙoƙari ku yi amfani da wannan daman, ku je ku yi registration tun yanzu don ku fara samun kuɗaɗen ku. Duk a videos na gaba duk za mu nuna muku yadda za ku fara withdraw. Yanzu dai ku samu ku yi registration da wuri saboda ku fara tara waɗannan diamonds ɗin.
So abu na ƙarshe da zan nuna muku shine yanzu ya za ka yi ka gane kana samun kuɗi ko baka samun dollar.
Koma kan website ɗin ku gani. Bayan mun ƙara komawa kan website ɗin, kun ga website ɗin ko?
So abu na gaba da za ka yi ai shine wannan, a nan muka tsaya dama, inda za ku tura invitation. So yanzu yadda za ka gane kuɗin da ka samu shine bayan ka danna kan wannan alaman da kuka ga na danna, sai ka je kan wato spot account, sai ka danna shi. Kun ga yanzu registration da na yi kawai ga abin da na samu nan. Registration ɗin da na yi da na fara buɗe account ɗin yanzu, kun ga gashi nan sun bani 6.36 USD ɗina.
Abin da za ku dinga yi kullum, kuna shiga wannan wajen da na ce muku kuna yin sign up.
Kan personal center ɗin nan, kullum za ku dinga gani ana sa muku sign in ɗin nan. Kun ga yanzu babu shi, sai bayan awa 24 zai ƙara fitowa. To ku dinga yi, kuna yi, kuna yi, kuɗin ku zai dinga taruwa har ku zo ku dinga cirewa. Kun ga dai ga inda ake cirewa ɗin nan. Waɗannan duk zan nuna muku a videos na gaba lokacin bayan kun tattara abubuwan ku sosai. Kun gani, ga deposit, ga withdrawal, ga transfer, ga flash swap duka. So yanzu abin da za ku yi, ku je ku samu ku yi registration ɗin da wuri, sannan ku sharing video ɗin nan ga mutane da yawa su dinga registration, sannan ku shiga cikin group ɗin mu domin ko da akwai mai tambaya ko wani abu ya shige maka duhu, duk za ku iya mana a cikin wannan group ɗin. Za mu dinga magana dai a san yadda za a yi insha Allah. Saboda haka ina fatan kun ji daɗin wannan video ɗin, sai mun haɗu a video na gaba.